Muka ce mun yadda da dukkan salatai. Salatul Ibrahimiyya mun yadda salatin Annabi ne, amma Salatul Fati gaba take da Salatul Ibrahimiyya.
Saboda haka magana ta tana nan, national anthem da national pledge sun fi min mutunci kan Salatul Fati, na faɗa.
Muka ce mun yadda da dukkan salatai. Salatul Ibrahimiyya mun yadda salatin Annabi ne, amma Salatul Fati gaba take da Salatul Ibrahimiyya. Yawwa, yanda aka karɓo ta ta hanyar an ana an wane an wane an wane ƙala Rasulullah, ba ma inkari, ba ma inkari, muna yin ta kuma muna santa. Amma Salatul Fatihi da muke da yaƙini, wadda ita ce Alfatihi lima ugulika, kai ma kana rufe ne, ka jira ran da makullin ya zo zaka ga Alfatihi lima ugulika tana gaba da su. Da haka Allah ya taimake mu, Allah ya sa mu dace, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A siya haƙuri, muna shafa kan malaman su, su daina taba mana malaman mu, mu ma mu daina taba musu gumakansu, su daina taba mana annabin mu sallallahu alaihi wasallam, mu daina taba musu Ibnu Taymiyan su. To shine annabin su ai.
Wallahi ku ji tsoron Allah. Addini ba kayan wasa ba ne. Idan aka ce addini kowa abin da ya ga dama zai yi, ba zai kyau wallahi. Kuma wannan salatin, Abu Mas'ud Al-Ansari, wanda shine Uqbatu dan Amir Al-Ansari Al-Khazraji radiyallahu anhu, ya ce qala qala Bashir, Bashir dan Sa'ad ya ce, ya Rasulullah, amarana Allahu an nusalli alaik, wa kaifa nusalli alaik? Allah ya umarce mu da mu yi maka salati, inda ya ce sallu alaihi wa sallimu taslima. To ka koya mana yanda za mu yi maka. Saboda na gaya muku, annabin za a yi masa salati sallallahu alaihi wasallam, shi ya kamata ya koya ma duniya yanda. Sahabbai mutane ne masu da'a, masu girmamawa, suka ƙi su ƙirƙiro wa annabin salati duk da sun iya larabci. Larabawa ne, Ƙuraishawa ne, a gabansu Ƙur'ani ya sauko, Allah ya ce sallu alaihi wa sallimu taslima, sun iya larabci. Suka ce a'a, mu ba za mu yi ba. Ya Rasulullahi, yaya za mu yi? Amarana Allahu an nusalli alayka, fa kaifa nusalli alayk? Sai sahabin da ya ce fasakata, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya shiru. Me yasa ya shiru? Yana jiran wahayi daga Allah. Saboda dama Allah ya ce me? Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, allamahu shadidul quwa dhu mirra fastawa wa huwa bil ufuqil a'la thumma dana fatadalla fakana qaba qausaini aw adna. Sai da ya shiru, in ji sahabin nan. Hadisi ne, Muslim ne ya rawaito shi. Can wahayi ya zo, Allah ya aiko ma duniya salatin da yake so a yi wa masoyinsa Annabi Muhammadu. Tun annabin yana raye. Sai ya ce ƙulu, ku ce Allahumma salli ala Muhammad. Ku ce Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka fil alamin innaka Hamidum Majid. Wannan ruwa kike kenan. Sai ya ce wassalamu kama alimtum. Sallama kan dama tana nan kamar yadda da kuka santa. Muslim ne ya rawaito. Su waye ahlu Ibrahim? Su ne Isma'il alaihi salam da Ishaq da kuma zuriyarsu da 'ya'yansu. Saboda dama Allah ya ce rahmatullahi wa barakatuhu alaikum ahlal bait innahu hamidun majid. Allah ya ce rahamar Allah da albarka ta tabbata a gare ku ya ku iyalan gidan Ibrahim. Shi yasa Allah sai ya karantar da salatin Annabi, ya ce kama sallaita ala Ibrahima da kuma kama barakta ala Ibrahima, saboda rahmatullahi wa barakatuhu alaikum ahlal bait innahu hamidun majid. To ina nan akan bakata.
Salatul Fati da national anthem, gwara ma national anthem. Dama wannan ba addini ba ne. Salatul Fati ba addini ba ne da har wani zai ce wai ta fi salatin manzon Allah saboda ya rena manzon Allah. Ko ba su suke waƙa suna cewa ya Rasulullahi, takalmin ka yafi kowa. Takalmin annabi yafi kowa, amma salatinsa bai fi salatin da aka ƙirƙiro ba kwanan nan na Afirka. Wallahi tallahi ƙarya kuke da kuka cewa kuna son manzo Allah. Ana gaya muku ga salatin da Allah ya aiko Jibrilu ya gaya wa manzansa, kuna ce mana wai salatin da aka samu cikin bacci? In mafarki yana zama gaske, yau wani zai iya yin mafarki, yau ya yi mafarki shine shugaban ƙasar na Najeriya. To shikenan, da safe je kabila, zo Abuja, je kabila ka ce na yi mafarki ni ne president and commander in chief of the armed forces, Federal Republic of Nigeria. Na yi mafarki ni ne shugaba. Je ka gani. Oh, sai addini. To mu yanzu ga salatin da muka samu sahihi nan, mun faɗi wato silsilarsa. Sahabi ya rawaito daga sahabi, annabi sallallahu alaihi wasallam an tambaye shi ya yi shiru, wahayi ya zo daga Allah an koyar. Ku kwanaku da ƙarya da ƙarya. Muhammadu Bakari ƙarya yake yi da ya ce an yi masa wahayi, mala'ika ya zo, ƙarya yake yi. Domin Allah ya ce babu azzalimi fiye da wanda ya ƙarya ya ce ana yi masa wahayi, to ƙarya yake yi. Shi Shehu Tijjanin da ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam wai suna haɗuwa ya ƙazatan lama nama ido da ido, physically, ba cikin bacci ba, wai ce annabi ne ya bashi wani labarin, ya yi wa annabi ƙarya saboda ba su haɗu ba da annabi. Tsakanin mutuwar annabi sallallahu alaihi wasallam da haihuwar Shehu Tijjani an fi shekara 1000. To annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man kazaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu fin nari. Duk wanda yayi min ƙarya ya tanaji wajen zamansa a cikin wuta. Yayi wa manzo Allah ƙarya, sannan malamin nasa yayi ƙarya da ya ce an yi masa wahayi. Yana nan a cikin littafin ku. Saboda haka magana ta tana nan, national anthem da national pledge sun fi min mutunci kan salatul fati, na faɗa. Saboda wanda ya suka ƙirƙiro national anthem ba su ce wahayi wahayi ba ne, sannan ba su ce ibada ba ce. Kai kwa ka ce salatul fati wahayi ce, ƙarya ne. Sannan ka ce bauta Allah ce, ƙarya ne. Saboda ba a bauta wa Allah sai da abin da Allah ya ce a bauta mai. Sannan na idan zan sake maimaitawa, in ka ce a cikin salatul fati da akwai sunan Allah, a national pledge ma da akwai "So help me God". Sannan ati sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa, wannan Muhammadul Fatih na cikin salatul fati ba Muhammadu Rasulullahi ba ne, shi Muhammadul Bakarin ne. Saboda haka national anthem ta fi shi mutunci. Wasalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, sai an jima.